Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna. Babi na 16. Mai gari ya yi gyaran murya sannan ya fara magana a nutse. Kin yanke hukuncin wanda kika zaɓa a matsayin mijinki? Ya jefa Aira tambayar, sai da matan nan ta ɗan taɓa ta daidai lokacin da kanta yake sarawa. A hankali ta sanya ƙaramin red leaf ɗinta na ƙasa cikin bakinta, ta ciza, tana jin yadda ya bushe, musamman saboda ruwan da ya daɗe bai shiga cikin bakin ba. Daga ido Alhaji Mato ya yi ya kalli inda Aira ke zaune. Bai taɓa tunanin tun yanzu mai gari zai kira su ya yi tambayar ƙarshe ba. Gashi ya yi sake saurayin nan bai kai ga yi masa komai ba. Me ya kamata ya yi a yanzu? Ranka ya daɗe, ina ganin kawai a bani ita zan maida ta gidansu. Alhaji Mato ya faɗa yana kallon mai gari. Daga kyakkyawan idanuwansa Arki yayi ya sauke su akan Alhaji Mato. Kafin a hankali ya saki wani miskilin murmushi. Dama sai da ya tunanin haka za ta kasance. Shi yasa ya maza ya yi wa tufkar hanci. Girgiza kai mai gari ya yi yana tuna maganar da suka yi da Arki. Lallai shi ma ya yi wannan tunanin. Zai iya yiwuwa Alhaji Matan bai yarda da wannan hukuncin ba. Ya ɗauki Aira su tafi wani wajen a ɗaura musu aure. Kai kuma ba a nan garin iyayenta suke ba? Ka ce kuma ba a nan garin iyayenta suke ba. Cikin inda inna Alhaji Mato ya ce cike da dana sanin abin da ya faɗa ɗin. Eh, ranka ya daɗe. Jinjina kai mai gari yayi kana ya ce a nutse. Yanzu ba matarka ba ce, shi ma ba matarsa ba ce. Saboda haka ba zai yiwu ku tafi da ita a haka ba. Don haka kamar yadda muka saba zan ɗaura mata aure da wanda ta zaɓa. Shi sai ya ɗauke ta su koma gidan. Kai sake gwada layin nan mu ji. Mai gari ya ƙarasa maganar yana kallon wani da ke gefensa. Sai fiddo da waya daga cikin aljihunsa. Ya sake danna wata namba ya kira. Wajen 3 nambar da ya kira bata shiga ba, ya kalli mai gari ya ce, Yallaɓai, kamar jiya dai yau ma bata shiga. Ya faɗa cike da ladabi. Gyaran murya mai gari yayi sannan ya ce, Babu matsala, za mu yi abin da ya dace. Cikin su biyun wa kika zaɓa? Mai gari ya ƙare maganar yana kallon Aira. Raj, ta furta ba tare da ta kalli kowa ba, ba kuma tare da ta buɗe idanuwanta ba. Har kuma lokacin hannunta na dafe da kanta ne da ya ci gaba da sara mata. Daga inda yake ya lumshe idanuwansa, yana ci gaba da kallon inda take kanta a ƙasa. Haka zalika idanuwanta a rufe. To madalla, idan an idar da sallar azahar, ni da kaina zan ɗaura auren nan. Allah ya sa albarka, mai gari ya faɗa. Huci Alhaji Mato ke fitarwa daga bakinsa. Zuciyarsa na ci gaba da tafarfasa. Shi kaɗai ya san abin da zai yi wa Arki. Dan ya riga ya ci alwashin ba zai taɓa barinsa ya ci bilis ba. Ba zai taɓa ƙyale shi ba. Ba zai taɓa rangwanta masa ba. Matan nan ce dai ta kamata ta mata jagora. Matan nan ce dai ta kama ta ta mata jagora zuwa cikin gidan. A lokacin kawai zubewa ta yi akan gadon. Daga kukan har hawayen yanzu babu ko ɗaya da ke fita. Kawai ta ci gaba da kwanciyar ne cikin rashin sanin abin yi, kuma cikin rashin sanin mafita. Sai a lokacin ta tsaya tana tunani, shin wane ne wannan mutum? Me yasa ya sato ta daga gidansu? Me yasa yake son aurenta bayan ita ko saninsa bata yi ba? Me yasa ya rabo ta da gidansu? Me yasa bai ji ya nemi aurenta a wajen abbanta ba, kamar yadda addini ya tanadar? Me yasa yake son neman aurenta ta wannan sigar? So take ta tabbatarwa da kanta ta amincewa auren Arke da ta yi ba kuskure ba ne, amma haka ya ci tura. Kawai ji take kamar ta tafka wani babban kuskure ne, aurensa da ta amince za ta yi. Nan take kuma wani tunanin ya faɗo mata. Auren kwangila ne ai, kwangilar ma ta yini ɗaya. Daga zarar ya sauke miki babu wanda zai san kin aure shi. Taimakon ki yayi ba taimako ba. Abin da zuciyarta ke ta saka mata kenan. Amma har yanzu ta kasa yafe wa kanta, musamman idan ta tuna abbanta, ta tuna irin amincewar da ya yi wa Siraj, amma suka ci amanarsa. Ta tuna yadda ya ce ba za ta auri Arke ɗin ba, amma yanzu idan suka ji labarin ta aure shi yini ɗaya fa.
Har aka idar da sallah yana cikin masallaci. Ya kasa motsawa ko nan da can ne. Idanuwansa a lumshe suke. Tunani barkatai na yawo cikin ƙwaƙwalwarsa. Tun jiyan nan da ya kashe wayarsa bai sake kunnawa ba, dan baya son a kira shi ko kaɗan. Ƙarfe 2:25 mutanen da ke cikin masallacin suka shaida ɗaurin aure na Raj Kabir da Aira Ibrahim Khalil akan sadaki mafi ƙanƙanta, wato mafi alkhairi. Wani irin sanyi ne ya shiga ratsa ilahirin jikinsa lokacin da ya ji zancen ɗaurin auren. A hankali ya lumshe idanuwansa, sai dai ga mamakinsa sosai bugun zuciyarsa ya ƙaru. Sai ya dakata yana tuna kasarar da ya yi da kuma ƙalubalen da ya san dole sai ya tunkaro shi. Amma tun da dai ya gama da wannan, kuma wani ƙalubale ne yana ganin mai sauƙi ne. A hankali kuma sai ya ji wani rauni na son shigarsa. Cikin sakannin da ba su gaza tuba, ya buɗe manyan idanuwansa, da hakan yasa zaka iya fahimtar yadda yanayin fuskarsa take. Sosai annuri ke fita daga kyakkyawar fuskarsa. Sai fesar da iska daga bakinsa. Sannan ya ci gaba da karɓar hannun mutane da ke miƙa masa suna gaisawa. Wasu da gasken taya murna ne suka miƙa masa hannu su gaisa, yayin da wasu suna so ne kawai su gaisa da shi ɗin, saboda yadda yake ɗan birni, haɗaɗɗe kuma kyakkyawa. Kwata-kwata baya lura da yanayin mutum, kawai zai miƙa tattausan hannunsa ne su gaisa, duk da ba kallon fuskar mutane yake ba. Aira na cikin gida sam bata san abin da ke faruwa ba. Ita gaba ɗaya tana jin komai ne kamar a mafarki ko kuma wani wasan fim. Don haka ta gaza amincewa kanta wannan abin da yake faruwa gaskiya ne. A yayin da ta fi ɗauka wani mummunan mafarki ne take yi, wanda yake nuni da tana neman bijirewa maganar abbanta. Da haka take fatan ta yi maza ta farka daga baccin. Sai dai me? Har yanzu ta ƙi farkawa. Tun tana ci gaba da yadda mafarki ne, har ta zo ta fara tunanin shin ko gaske ne? Duk abin da ke faruwa a yanzun da gaske ne? Ba ita ta tashi daga kwancen da take ba, sai da ta ji ana kiran sallah. A hankali ta fara ƙoƙarin miƙewa, sai dai jirin da ya kwashe ta, ta sanya ta saurin komawa ta kwanta, tana sakin wani kuka. Ita kaɗai ta san abin da take ji a jikinta. Ita kaɗai ta san yadda take jin hakan, yadda take jin kanta da gangar jikinta. Gaba ɗaya jin kanta take ya mata wani irin gingirgin, kamar ba a jikinta yake ba. Ga jikinta gaba ɗaya ta rasa gane a wane yanayi ma za ta saka shi. Ta kai wajen minti 1 a kwance, sai da jirin ya ɗan yi sauƙi sannan ta miƙe. Duk da yadda take kallon abinci da ruwa a ajiye, hakan bai sanya ta bi ta kansu ba. Kai tsaye ta fice daga cikin ɗakin zuwa ban ɗakin da ke kusa da ɗakin da take ciki. Alwala kawai ta yi ta dawo cikin ɗakin ta tada sallah. To kai Allah ya baku zaman lafiya. Alhaji Mato kuma Allah ya baka haƙuri. Dama ka san an ce ba komai ne idan aka rasa ake kuma samun sa ba. Allah ya musanya maka da wadda ta fita. Mai gari ya faɗa yana kallon su duka. Amin ranka ya daɗe, Allah ya ƙara girma. Arke ya faɗa ba tare da ya ɗaga ido ya kalli Alhaji Mato da ke jifansa da wani irin kallo na gargaɗi da kallon nan irin na zaka sani. Alhaji Mato bai iya cewa komai ba saboda ya san idan ya buɗe baki komai ka iya fitowa daga bakinsa. Kila ma yayi maganar da za ta iya tona masa asiri a cikin ƙauyen.